Mahaihiyarta dama mun riga mun yi alƙawari da ita yarinyar, tunda mahaihiyarta ta nuna ba ta so, to in ba haka mun kai ba, ba yadda za a yi a ce in samu damar aurenta.
Ok, kenan kafin mahaifiyarta ta ƙi yarda ba ku taɓa kusantar juna ba?
Eh.
Kawai kun fara kusantar juna ne don in an yi haka dole ta aminta ku yi auren.
Haka nan ne.
To ita mahaifiyarka, wai mahaifiyarta ta faɗi
Matsayinmu ita ce aure za mu yi.
Ok, yanzu ya aminta zai aure ki, ke ma kin aminta za ki aure shi?
Eh.
To yanzu me a cikakken sunanki?
Zainab.
Shekarunki nawa?
18.
Ga ki kin zo a wannan ofis, me ya faru? Ga wannan yaron kina tare da shi, ya kuke da shi ya?
Ɗan ɗana ne.
Ina mahaifi nai?
Ga ya nan zaune.
To ta ya kun ka samu ɗan ɗan? Mijinki ne ko dai saurayinki ne?
Saurayina ne.
To ba a riga an kai aure ba ga kun samu ciki, ya an kai an haihu, me ya faru? Ya abun ya kasance tun asali?
Kawai soyayya dai muka yi tare da shi.
To ya ce zai aure ki ne, ke ma kin yarda za ki aure shi, wani abu ya biyo baya ko me ya kasance?
Eh, haka na abun ganga alƙawalin mu.
Kun yi alƙawarin za ku auri juna. Eh?
Eh.
An samu wata matsala ne tsakanin ke ko ɓangare ne ko ɓangaren mahaifanku?
Sai dai ɓangaren uwaye na.
To me sun ka ce?
Cewa sun kai ban auren shi.
Okay. To da sun ka ce ba ki auren shi sai saboda me?
Cewa sun kai saboda halayen gidansu ba na ƙwarai ba ne ba. Shi nasa.
Shi yasa. Bayan kin samu juna biyu, shi ya maki juna biyu ɗin ko dai?
Shi ne.
Shi ma ya aminta cewa ɗan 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 ɗa ne.
Haka ne.
To yanzu menene matsayin ku da shi ya?
Matsayinmu ita ce aure za mu yi.
Ok, yanzu ya aminta zai aure ki, ke ma kin aminta za ki aure shi?
Eh.
To yanzu yaron za ku ci gaba da reno ne ko kuwa?
Abubakar.
Shekarun ka nawa?
20.
Ga wannan yarinya da kuma wannan ɗan ɗa nata, ya kuke da su wa?
Yarinya ta ce, kuma ni ina da so in aure ta. Amma abin da ya zamanto innarta ce ba ta son a yi auren. Kuma ni da yarinyar muna matuƙar son juna, kuma mun riga mun yi alƙawari da ni da ita. Komi daren daɗewa ba mu rabuwa. To shi ne wanga abun ya faru.
Ok, saboda mahaifiyarta ta hana ku ku yi aure da juna. Shi yasa kuma ga kuna son juna, shi yasa kun ka rinƙa kusantar juna.
Eh.
To a ina haka ke kasancewa, a gidanku ko a gidansu ko kuma a ina?
Ba a gidanmu ba, wani lokaci za ta ce in ta zo in na aika kiranta za mu fita mu je wani wuri. In mun je to can ne abun ka fara.
A ina?
In mun je wani lokaci in muna hira cikin gida ko kuma in mun hita can na je wurin ɗakin abokaina sai mu je tare da ita.
To tun kafin mahaifiyarta ta ƙi yarda ku yi aure ne haka ta fara faruwa ko sai bayan ta ce ba ta yarda ku auri juna?
Daman tun da mun ka fara soyayya da ita, ita yarinyar tana matuƙar sona, amma ita mahaifiyarta ta ƙi yarda ne. To shi ne kuma ita yarinyar ba ta iya ƙyale ni, ta ce mun kai wanga alƙawarin da ita. Wata haka ta kama kasancewa.
Idan an kai
Mahaifiyarta daman mun riga mun yi alƙawari da ita yarinyar, tunda mahaifiyarta ta nuna ba ta so, to in ba haka mun kai ba, ba yadda za a yi a ce in samu damar aurenta.
Ok, kenan kafin mahaifiyarta ta ƙi yarda ba ku taɓa kusantar juna ba?
Eh.
Kawai kun fara kusantar juna ne don in an yi haka dole ta aminta ku yi auren.
Haka nan ne.
To ita mahaifiyarka, wai mahaifiyarta ta faɗi dalilin da yasa ba ta son ta baka auren 'yarta?
Ba ta faɗi ba.
To yanzu ga shi a bayan ta yi ciki, wanda kuma kai ka aminta kai ka yi shi ko?
Mm.
To ga kuma an haihu har an samu yaro.
Mm.
Ya matsayin yaro yake gare ka?
Matsayin yaron nan ɗan ɗana ne, kuma na mata alƙawari zan rinƙa kula da shi da ita da shi ya zan ɗauki nauyinsu.
Za ka ɗauki nauyinsu ko? To a yanzu za ku yi aure ne ko kuma yaya?
Za mu yi aure ne.
To yanzu ya ita mahaifiyarta ta jiya bayan wanga abu ya faru?
Gaskiya ni wannan labarin na mahaifiyarta an dai an gaya mata, amma gaskiya ni ba mu haɗu da ita ba ko mun kai wata magana.
To yanzu kai fa naka mahaifa yanzu?
Mahaifana sun ce za su je wurinta a yi magana tun ranar, kuma ya gaya min ya ce sun je za su je wurinta a yi magana.
Fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun ka sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocates Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga waɗannan matasa saboda shauƙin son juna ya ja su har sun kai ga cewa sun fara kusantar juna, kuma daga ƙarshe ma dai har sun haihu, wanda an kawo case ɗin wurin ku, ya kun ga al'amarin kuma wani mataki za a ɗauka a kai?
To, abinda muka gani, abinda ya ja masu haka matsaloli na mahaifa, kuma kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allaha wa atiiu rasula. Allah masu imani ya kira ya ce ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a da manzonsa. Da'a ga Allah da manzo shine biyayya ga iyaye. Kuma wannan al'amari shi yasa muke ta jan hankalin uwayen ɗiya mata da ɗiya maza akan matsalar aure-auren dole. Idan ɗiyarka ta ce ga wanda take so ta yi tsaye, ka bari ta aure shi, ba kai adda wuta ba, kai adda aljanna ba, kai kai arziki ba, Allah kai arziki. Idan dai ka fahimci mutumin nan mai addini ne, musulmi ne, ba fasto ba ne, ita musulma ce, ka bari ya aure ta mana. Ka ja ka ja ta ja, sai ka bari. Amma yin wannan abu shi ke kai mutum cikin da na sani. Kana da ɗiyarka budurwa a mai maka da ɗiya bazawara. Yanzu yau ɗiyar tana budurwa ta koma bazawara, kana ba bazawara Allah da annabi, bazawara ƙarin hali. Wanda yake duk mai son ta yanzu zai yi ƙyama saboda ta taɓa haihuwa ba tare da aure ba. Kana ɗan ɗan da zai zama abin gori, abin a sha, abin da za a yi ta mata faɗe, wanda zai hana ta walwala ko da an bai yaron ko yarinyar. Kaga ina kira ga uwayen ɗiya a yanzu da wanga zamani da wanga lokaci, kai ka haifi mutum baka haifi halinsa ba. Shi yasa mutane suna iya ta ganin laihinmu cewa idan muka ga yarinya ta ɓallike akan auren dole za ta shiga duniya, za mu ce tsaya, ba magana gudu. Kina nan a wannan ofis, ba za ki bar nan ba sai an ɗaura auren. Ba za mu bari ta shiga karuwanci ba, ko a bari abu ya ƙi yiwuwa a je a yi mata ciki, a yi uku babu, sai dai a yi ɗaya babu. Idan mun ka ja hankalin uwaye, mun ka ta lallashi da ladabi da biyayya da jan hankali da wa'azi da tunatarwa, sun kasa, za mu tsaya mu ga abin da ya kamata a yi, mu haɗa da kotu mu tabbatar da cewa an yi auren na yarinya ta je ɗakin mijinta, kuma da sannu mu ta nema mata gafara da lallashi da komai har a shirya. So wannan case ɗin ma insha Allahu za mu kalle da ya kamata mu yi shi tare da mu da abokan aiki da kuma ainihin cambar lauyoyinmu. Duk abu ya zo mukan je mu zauna mu tauna mu yi shawarori ya kamata mu yi shi, mu aza shi ga sikeli da mahanga irin ta shari'a. Kuma dukkan masu neman mu suna neman a ofisinmu da yake Kambar Plaza a Yar Dole kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta nambar wayar mu 08132494755.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.